A yanzu haka dai Laila tana cikin wani hali da ita da mahaifinta sakamakon cewa fashewar sirrin nan da aka daɗe ana tunanin ya aka yi wannan abu ya faru. A yanzu haka dai Laila da kuma mahaifinta suna cikin wani hali a cikin wannan shiri na Manyan Mata, inda babu shakka mutane da dama sun yi Allah wadai da irin wannan hali wanda mahaifin Laila yake aikatawa, inda wannan saƙo ne daga mahaifin Laila, inda ya yi alwashin cewa ba zai ƙara aikata irin waɗannan abubuwan ba. Yadda babu shakka abun ya yi matuƙar ɗaukar hankalin mutane, inda babu shakka a yanzu dai za ku ji mu ɗauke da yadda ta kaya tsakanin Laila da kuma mahaifinta da kuma wacce aka ba wa riƙon ƙwarya a ƙungiyar. Shin za ta iya aikata abin da Laila ta yi ko kuma dai ba za ta iya aikatawa ba? Inda muke so mu ji ra'ayin masu sauraro a comment section, inda ya ta cancanta ta hau wannan kujera ko kuma dai ba ta cancanta ba. To mai sauraro, muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da kai mana subscribe, kai mana alamar ƙararrawa domin samun ingantaccen shirye-shirye da zarar mun ɗora. Mijin Hafsa ya shiryu, ya yi nadamar abubuwan da ya aikata a yanzu haka, inda babu shakka kusan kowa yakan yi nadamar abubuwan da suka aikata a baya, inda babu shakka a yanzu haka wata sabuwar rigima ta ƙara ɓallewa tsakanin mahaifin Laila da kuma ita kanta Laila, inda take jin ciwon abubuwan da mahaifinta ya aikata. Babu shakka ta yi nadamar kasancewa ɗa a gare shi. Babu shakka wannan lamari da ya faru ya yi matuƙar ɗaukar hankalin mutane da yawa. To a yanzu haka dai Laila za ta yi murabus daga kujerarta, inda za a ɗora wannan daga kujerar. Shin cewa za ta iya aikata abubuwan da take yi ko kuma dai ba za ta iya ba? To masu sauraro, muna so mu ji ra'ayoyinku a kan comment section. Me kuke gani game da sabuwar wadda aka naɗa? To masu sauraro, menene ra'ayinku a kan wannan Manyan Mata da yake gudana a cikin season ɗin Kannywood na Hausa? To mai sauraro, kada ka manta, kada ka sha'afa da jin wannan rahoto daga wannan tasha tamu mai albarka. Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko,